Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labarun Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Wakilai ta roƙi ƙungiyar ƙwadago da ta fasa yajin aikin kan ƙarin kuɗin kira. Kamfanin mai na Dangote ya rage farashin man fetur a Najeriya. Rundunar Sojin Najeriya ta lalata wurare 12 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a yankin Delta. Kotu ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya a gidan gyara hali. Burkina Faso da Nijar da Mali za su kafa kamfanin sufurin jiragen sama. Ga cikakkun labaran. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke kula da harkokin sadarwa ya roƙi shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta NLC da su fasa shiga yajin aikin ƙasa baki ɗaya da suka shirya yi daga ranar Talata 4 ga watan nan na Fabrairun shekarar 2025. Wakilinmu na da ƙarashin wannan rahoton.
Kwamitin Majalisar Wakilai na Najeriya da ke kula da harkokin sadarwa ya roƙi shugabannin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa wato NLC da su fasa shiga yajin aikin ƙasa baki ɗaya da suka shirya yi daga ranar Talata 4 ga watan nan na Fabrairun 2025 saboda ƙarin kashi 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya da intanet. A kwanan nan ne hukumar sadarwa ta ƙasa ta amince da buƙatar kamfanonin sadarwa da ta ƙara kuɗin sadarwa daga kashi 50 cikin 100 saboda dalilai na ƙaruwar kuɗin gudanar da harkokin kamfanonin. Dangane da ƙarin ne ƙungiyar ta NLC ta lashe takwabin shiga yajin aikin ƙasa baki ɗaya, tana mai kira ga gwamnatin tarayya da majalisun dokokin tarayya da su koma ga tsohon farashin. Ƙungiyar ta ce yajin aikin zai zama gargaɗi ne ga gwamnatin ƙasar kan haɗarin irin wannan ƙarin akan al'umma da ke fama da tsadar rayuwa, wadda mafi ƙanƙantar albashinta bai wuce naira 70,000 kacal ba. Baya ga ƙarin kuɗin man fetur da abinci da wutar lantarki da kuma sauran wahalhalu da al'ummar ke fama da su, in ji ƙungiyar ta ƙwadago. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Matatar man Dangote ta rage farashin man fetur daga Naira 950 zuwa 890, inda ragin ya fara aiki tun daga ranar 1 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Matatar ta ce ta yi ragin ne saboda raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya. Matatar ta ce hakan na daga ƙudurinta na tabbatar da gaskiya da adalci a harkar. Wakilinmu na da ƙarashin wannan rahoton.
Matatar man fetur ta Dangote ta rage farashin man fetur ɗin daga naira 950 zuwa 890, inda ragin ya fara aiki tun daga ranar 1 ga watan Fabrairun 2025. Matatar ta ce ragin na saboda raguwar farashin ɗanyen mai ne a kasuwar duniya. Matatar ta ce hakan na daga cikin ƙudurinta na tabbatar da gaskiya da adalci a harkar. A duk lokacin da aka samu rangwame a kasuwar duniya, ita ma ta yi hakan, ta yadda al'umma za su amfana. Ta ƙara da cewar ta yi amanan ragin zai sa a samu sauƙin farashin a faɗin Najeriya, wanda hakan ta ce zai sa a samu sauƙin farashin kaya da ayyuka da kuma sauƙin rayuwar gaba ɗaya. Matatar ta kuma yi kira ga 'yan kasuwa masu sayar da man da su bayar da haɗin kai ta wannan fanni domin inganta al'ummar Najeriya su samu sauƙin rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Rundunar Sojin Najeriya ta ce ta lalata wurare 12 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a yankin Niger Delta. Cikin wata sanarwar da muƙaddashin daraktan yaɗa labaran runduna ta shida ta sojin Najeriya da ke birnin Fatakwal, Laftanar Kanar Jonah Danjuma ya fitar ranar Lahadi, ya ce dakarun sun kuma ƙwato lita 70,000 na man fetur. Sojin sun ce a wani farmakin mako guda da suka ƙaddamar tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro, sun samu nasarar lalata ƙananan jiragen ruwa shida da ƙwato bututun mai tara da aka sace, tare da kama mutum 16 da suke zargi da hannu a jihohin yankin huɗu. Sanarwar sojin ta ƙara da cewa dakarun sun ƙaddamar da farmakin ne tun daga ranar 27 ga watan Janairu zuwa 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Yankin Niger Delta ya yi ƙaurin suna da ayyukan ɓata gari waɗanda ke fasa bututun man fetur tare da sace man, wani abu da masana ke bayyanawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa. Man fetur shine kan gaba a hanyoyin da Najeriya ke samun kuɗaɗen da gwamnati ke samu. Kotu ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya a gidan gyara hali, bayan gurfanar da shi a zaman da kotun ta yi a yau Litinin. Mai shari'a Chinyere Wechonwu ta bayar da umarnin a kai Farfesa Usman Yusuf gidan gyara hali na Kuje domin a ajiye shi har sai bayan kotu ta saurari buƙatar neman beli da aka shigar mata da shi. Rahotanni sun ce an kama Farfesa Yusuf a gidansa da ke Abuja a makon da ya gabata.
Haka kuma kotun ta ɗage sauraron ƙarar da ake masa bisa zarge-zargen saɓa ƙa'ida wajen bayar da kwangila da hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC ke masa zuwa ranar 12 ga watan Fabrairun shekara ta 2025. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya NCDC ta tsananta tsaro da sanya ido kan iyakokin shigar ƙasar kamar filayen jiragen sama domin gujewa shigar cutar Ebola cikin ƙasar. A cikin wata bayani da shugaban hukumar Dr. Jide Idris ya fitar, ya tabbatar da cewa ba a samu wani ɗauke da cutar ba zuwa yanzu. Hukumar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar su guje wa yin tafiyar da bata zame wajibi ba zuwa ƙasashen da aka samu ɓullar cutar. A ranar 30 ga watan Janairun shekarar 2025 ne Uganda ta tabbatar da ɓullar cutar Ebola a biranen Wakiso da Mukono da Mbale da ke yankin Mbale. Zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da hukumomi ke ci gaba da sanya ido kan mutane 44 da ake tunanin sun haɗu da wanda ya mutu sanadiyyar cutar. Ministan Sufuri a Nijar, Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu, ya ce ƙawancen ƙasashen Sahel da ya haɗa Burkina Faso da Nijar da Mali na shirin kafa kamfanin sufurin jirgin sama domin karkata haɗin gwiwar sabuwar ƙungiyar, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Actu Nijar ta ruwaito. Salisu ya ce kafa kamfanin sufurin jirgin sama na AES abu ne mai muhimmanci da za su mayar da hankali a kai, kuma nan ba da jimawa ba za su samar da kamfani mai launin ƙasashen, wanda zai haɗa manyan biranensu da ma wasu wuraren. Ministan ya kuma ce shugabannin mulkin soji a Niamey sun umarci hukumomin da ke kula da fannin sufurin jiragen sama su sassauta wasu dokoki domin a gaggauta samar da kamfanin jirgin sama nan yankin da ma ƙasar. A baya ƙasashen ƙawancen na AES waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji sun ƙaddamar da fasfo ɗin bai ɗaya. Sun kuma sanar da kafa dakarun haɗin gwiwa don daƙile ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke addabar yankin bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin in sallama da ku bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Majalisar Wakilai ta roƙi ƙungiyar ƙwadago da ta fasa yajin aiki kan ƙarin kuɗin kira. Kamfanin mai na Dangote ya rage farashin man fetur a Najeriya. Rundunar Sojin Najeriya ta lalata wurare 12 da ake tace man fetur ba bisa ƙa'ida ba a yankin Delta. Kotu ta bayar da umarnin tsare tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya a gidan gyara hali. Burkina Faso da Nijar da Mali za su kafa kamfanin sufurin jiragen sama. Ƙarshen labarin namu na yau kenan, a madadin abokan aiki sai da na karanta muku Rabi'atu Lawal Adam nake ce da kuma assalam.